Alaihi wasallam, sannan ta cutar da iyalan gidan manzon Allah da 'ya'yansa. Yaushe za a kira wannan sayyida? Yace to sun rinka farfaganda a duniya, sai mutanen duniya sun gane asalin Aisha da munafurcinta da fajircinta da ta'addancinta, yadda duk mutanen duniya za su ci gaba da la'antarta da tsine mata albarka. Wannan maganar da malamin Shi'a yake faɗa, ashe ma ga wakilansa a nan Najeriya. Shi yasa kai idan baka sani ba, yayin da aka nuno shi yana jawabi yana cewa an ce muna zagin sahabbai, muna zagin iyalan manzon Allah, to ku zo mu da ku mu haɗu mu tsine wa duk mai zagin sahabban annabi. Aka yi kabbara. Ku zo mu da ku mu haɗu mu tsinewa dukkan mai zagin iyalan annabi. Aka yi kabbara. To kai idan baka san da sisa ta 'yan Shi'a ba, shi bai ɗauki Sayyidina Abubakar sahabin annabi bane, shi bai ɗauki Umar sahabin annabi bane, shi bai yadda Usman sahabin annabi bane, shi bai yadda Abu Huraira sahabin annabi bane, shi bai yadda Mugira ibn Shu'ba sahabin annabi bane, shi bai yadda Abu Sufyan sahabin annabi bane, shi bai yadda Hafsa iyalin manzon Allah bace, shi bai yadda Aisha iyalin manzon Allah bace. Saboda haka shi idan ya ce a tsinewa mai zagin sahabbai dan ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar, shi bai shigo ciki ba, dan a wajensa waɗannan ba sahabbai bane. Kai kuma idan an ɗauke ka sakarai sai ka ce to ai an ce ana zagin sahabbai, ga gaskiya ta bayyana, shi da kansa ya hito, shi da kanshi. To abinda wannan yake nunawa, waɗannan sahabbai guda hudu akwai buƙatar mu yi magana a kansu. Akwai buƙatar mu yi me? Mu yi magana a kansu. Amma kamin nan, menene gaskiyar maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guba aka bashi ya sha, kuma ita ce ta yi sanadiyar ajalinsa? Me gaskiyar wannan magana? Wannan magana gaskiya ce, tana nan a rubuce a cikin littafin Ahlus Sunna. Amma yaushe aka bashi gubar ya sha, kuma a ina aka bashi gubar ya sha? An bashi wannan guba ne a Khaibar. Me yasa aka bashi wannan guba a Khaibar? Wata Bayahudiya ita ta tambayi menene abincin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi bukata. Sai aka ce ya fi son naman karfata na akuya. Sai ta yanka akuya, ta yi farfesun karfata, sai ta kawo guba ta sa a ciki, sai ta aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci naman, wasu daga cikin sahabbai sun ci naman, nan take kuma wannan guba ta tashi. Amma Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, guba bata kashe shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura aka je aka zo da wannan Bayahudiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa kika sa guba abinci kika aiko mu? Ta ce ka cika duniya da cewa kai annabin Allah ne, wannan yasa na ce bari na gwada ka, na sa guba a abinci na kawo maka ka ci. Idan kai annabin Allah ne, Allah zai kare ka, ba za ka mutu ba. Idan kai annabin ƙarya ne, to za ka mutu murus, kowa ya huta. Ta ce wannan shine dalilin da yasa na sanya maka wannan guba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya a sanadiyar wannan guba da aka sa masa abinci ya ci, amma Allah ya bashi sauki. Sai dai wannan guba tana taso masa lokaci bayan lokaci. Yayin da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo, domin Allah ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, ya haɗa masa darajar annabtaka da darajar shahada, kamar yadda muke fata ya haɗa wa Muhammad Awwal Albani darajar da'awa zuwa ga sunna da darajar shahada, wanda waɗannan duka manya-manyan darajoji ne guda biyu. Domin Allah ya haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayannan darajoji guda biyu, sai ya zama wannan guba ta taso wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rashin lafiyar da yake fama da ita, wannan guba ta taimaka a wajen ajalinsa. Wannan akwai shi a rubuce a cikin littafin malaman sunna. Amma 'yan Shi'a baƙaƙen maguzawa, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ai danne shi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka yi, aka ɗura masa guba, ya sha gubar ya mutu. Saboda haka su suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai menene dalilin da yasa suke tsanar wayannan mutanen guda hudu? Duk wanda yake ganin abin da ya faru sati 4 da satin da ya wuce a duk duniyar Shi'a, idan kana kallon gidajen talabijin irin su Al'anwar, an yi magana akan wato tunawa da mutuwar wato Alkazim, wanda suke masa laƙabi da sahibu sajadati tsawila, Musa ibn Ja'far, wato tunawa da mutuwarsa. Kun ji taron da aka yi, cincirindo da aka yi akan wannan gada a Baghdad, inda anan aka yi jana'izarsa. Wannan ya sa duka ƙasashen duniya Sun yi bukukuwa na baƙin kaya da yawo da makara cewa an ɗauko makaras, an ɗauko gawarsa ne, da kuma tsinuwa da la'anta akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine suka yi baje kolin sa a duniya. Hatta nan ai wannan addu'ar ta Allahumma al'anil awwal wasani wasalis, a nan ma Zaria ana wannan addu'ar ko ba ita? Ni na gani da ido na. Ya Allah ka tsine wa na ɗaya da na biyu da na uku. A wajen su wane ne na ɗaya? Shine kalifan farko Sayyidina Abubakar. Wane ne na biyu? Sayyidina Umar. Wane ne na uku? Sayyidina Usman. Amma duk da haka ana da'awar ba a zagin sahabbai, saboda su a wajen su waɗannan dan ka tsine musu baka zagi sahabbai ba, su ba sa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana. Kuna jin maganar da wani bakin ɗan Shi'a shi kuma ya fito yana faɗa, yake cewa Sharon, shugaban ƙasar Isra'ila, yana da kare. To karen Sharon, ba ma Sharon ɗin ba, karen Sharon ɗin ya fi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar daraja. Sai ya ci gaba da cewa, a saurara, bayan ya ce karen Sharon ya fi Sayyidina Abubakar daraja, sai ya ce shi kuma Sayyidina Umar shaidan yana sa masa yatsa cikin dubura. Haka Aisha shaidan yana sa mata yatsa, yatsan kuma a sababa manuniya a cikin farjinta. Ya ce to duk mutumin da kuma shaidan ke sa masa yatsa a cikin dubura, in namiji ne to zai zama ɗan luwaɗi, idan mace ce za ta zama mazinaciya. Ya ce wannan shi ya jawo Aisha ta zama mazinaciya, sannan Sayyidina Umar shi kuma ya zama ɗan luwaɗi. Sai suka ce shi Sayyidina Umar akwai wani ciwo da yake da shi, shi wannan ciwon idan ya taso masa la yushfihi illa ma'ur rijal, ba yadda za a iya samu sauƙi sai an yi luwaɗi da shi ko ya yi luwaɗi da wani, shi ne kaɗai zai iya sa wannan ciwon ya samu sauƙi. Wai haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ainihin wato rayuwa. Wannan shi zai nuna maka zurfin gaba da waɗannan suke da shi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun ban mamaki kuma sai gashi ashe waɗannan namu a cikin gida irin wannan baƙar gaban ma suna da ita har da ƙari, amma kan irin gabar da waɗancan baƙaƙen maguzawan suke da ita. To kenan wannan ya nuna cewa maluman sunna aiki ne a gabanku jajawur da dole ku zagaye duniya, ku zagaye ƙasa, ku shiga ƙauyuka, lungu da saƙo, ku zagaya ko'ina, ku tabbatar da cewa kun kare darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun kare ƙimar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun kare darajar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abin da ake ta ɗaukan mataki kenan. Kuma ni na sani baka cin mutuncin wa'annan magabata, Allah ya baka ka zauna lafiya, Allah sai ya haɗa ka da bala'i tun daga nan duniya kamin a je kabari.